Yake a nan al'amarin ilimi da faɗin wanzuwa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amala da mutane. Wata magana a cikin gida, wata magana wajen yaƙi, wata magana a kasuwa, wata magana a wani gari, wata magana a kan hanya, wata magana a wani taron da. Nana Aisha ta ce da shi, to na yi farin ciki da zuwa. Ya ce, ya Aisha, abin da ke tafe da mu, na zo ne in roƙe ki gaya min wani abu wanda ya fi baki mamaki, abin da ya fi baki al'ajabi, abin da ya fi tsorata ki. Dan aka ce mamaki iri biyu ne: abin da zai baka sha'awa ya baka mamaki, wani kuma ya baka tsoro. Me ya fi baki mamaki game da lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a zaman da ya ce? Sai Aisha ta ɗauki lokaci mai tsawo ta yi shiru. Sa'annan ta ce, ina tuna wata rana, ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗaki, muna kwance da daddare. Ta ce sai na neme shi ya tashi. Abin da ya fara roƙona da shi shine, ya Aisha, ki taimaka mu, ki bar mun wannan daren gaba ki ɗaya gana da Allah, domin Allah ya riga ya gaya masa cikin Alƙur'ani, sai da ya bashi zaɓi, ya ce, ya ayyuhal muzammil, ko bai gaya masa ba?
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا
Ko kuma
نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
sai zai Kun ga Allah ya wajabta Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar dare, kuma sallar da za ka yi ala rama, in dai kana son ta je wajen Allah ya karɓa, dole sai ka sa annabin a ciki. Wannan matsayin manzon Allah ne. Ana Aisha ce, na ban maka daren ya manzon Allah, saboda babu wani dalili da wani mai imani a yau da zai ce bai da lokacin iyalinsa, saboda Allah bai ba wani mutum aiki da aka bai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake tafiya ko yake kwanciya ko yana hanya ko yana, Allah na iya aiko mai mala'ika Jibril da sako. Ba a kuma taɓa samun irin wannan aikin a duniya ba. Wanda ya fi wannan aikin babu shi. Saboda haka duk wanda ka kira shi a waya ma Allah ma kai mai kira biyar bai gani ba, ya ce maka bai gani ba, ba ka da muhimmanci a wajensa. In dai kana da lokacin cin abinci,
Lokacin wanka, lokacin bacci, to dole ne ka ware lokacin iyali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Nana Aisha, na ban miki wannan lokaci. Ta ce Nana Aisha ta ce, na ban maka wannan lokaci. Ta ce sai manzon Allah ya tada sallah cikin dare. Ta ce abin da kake tambaya ta ya bani tsoro. Ta ce manzon Allah na cikin sallah sai ya fashe da kuka. Kuma ka san in Annabi sallallahu alaihi wasallam na karatu, ba mutane ba, aljanu ma zuwa suke saurara, saboda yadda Allah ya halicci Annabi. Shi aka ɗora wa Qur'anin a cikin zuciyarsa, aka aje mai memory card din nasa, kuma aka hana virus ya shiga. A cikin ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aje Qur'anin, ba abin da ke rawa a ciki. Ya fi kowa iya karatunsa. Ta ce yana karatu, yana sallah, yana karatu, yana kuka, yana karanta Qur'ani yana kuka. Ta ce sai na yi la'akari manzo Allah sallama har gemunsa ya jike da hawaye, har yana ɗiga daga tsaye, yana ɗiga a saitin ƙasarsa. Ta ce sai hankali na tashi. Ya yi ta nafila yana sallah har lokacin da ya yi raka'arsa ta 11, ya zauna inda yake addu'a, sai ya ji tahowar Bilal bin Rabah, wanda yake kira Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah. Da Bilal ya zo kan yi sallama ta ƙofa, ya gaida Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da manzon Allah, na zo kiran sallah, a bani dama, saboda da'a da biyayya. Da ya zo sai ya tada manzon Allah na kuka. Saboda haka sai Bilal ya koma gefe ya tsuguna. Sai hankalinsa ya tashi, ya ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lima tabaki ya Rasulullah? Da me kake kuka? Me wani dalilin kuka kake ya manzon Allah? Kai ne fa Allah ya gafarta maka abin da kai da wanda baka yi ba, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, Allah ya kauda kai, baka kuskure ya Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli Bilal bin Rabah, ya ce da shi, afalam akuna abdul shakura? Yanzu ni Annabi Muhammad bai cancanta in fi kowa gode ma Allah ba? Kai Bilal, a cikin abin da Allah ya halitta kana tsammanin wane ne Allah ya mai ni'ima da baiwar da Allah ya? Babu wanda Allah ya ma kyautar da ai ma Annabi. Babu wanda ya fi kowa sanin Allah kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Don haka yana kuka ne da gode ma Allah da ganin girman Ubangiji da tausayin al'umma take ciki. Ya ce ya Bilal, kafin ya kira sallah Bilal yake ba labari shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce dare da ya gabata an saukar min da wata aya, wasu ayoyi cikin Alƙur'ani. Duk musulmin da aka karanta mai wannan aya bai duba girman Allah bai ce wannan musulmi ya shiga uku ya lalace. In dai za a yi mai wa'azi a karanta masa wannan aya ya kasa gane girman Allah, ya ce to wannan musulmi yana cikin fitina da bala'i. Wannan ayoyi shine wanda Abdullahi bin Abbas ne ce ya shafi da daddare Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karanta waɗannan ayoyi a ɗakunan matansa lokacin da yake yin sallah ko suka yi tafiya, in dai manzo Allah sallama dare haka Bukhari ya rubuto shi. Shine ga ayoyi. Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Allazina
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
kuma Kuma
ربنا إنك من تدخل النار فقد خزيته وما للظالمين من نصير.
Kuma
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Rabbana
فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Rabbana
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Kun ji abin da ya karanta masa. Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi. Lalle ne cikin halittun sammai, a cikin yadda aka tsara halittar sama, yadda Ubangiji ya shirya wata sama akan wata sama, ya shirya wata sama akan sama, da ka daga kai ka kalli sama, in dai mutum mai hankali ne ya kalli sama ya kamata ya gane girman wanda ya sama. Yadda Allah ya tsara sama, kai ka san babu kafintan da ya wannan aikin, babu fila. Kai ka san ba kayan gwamnati ba ne, ba 'yan kasuwa suke iya sayan ta ba. Kallon sama kawai ya isa, da halittar ƙasa, waqti lafin laili wan nahari, saɓanin dare da rana. Alaramma yanzu muna zaune a Kaduna a Najeriya, ƙarfe 12 na rana. Yanzu a wani garin a wata ƙasar a duniya yanzu 12 na dare. Yanzu wani wuri suna sallar asubahi, yanzu wani wuri suna sallar la'asar, yanzu wani wurin suna yin isha'i, yanzu wani wurin gabaki ɗaya rabansu da rana ma wata 6, yanzu wani wurin kuma rabansu da su ga dare kuma wata 6. Haka Allah ke juya al'amarin, ba a taɓa samun kuskure a wannan wurin. In 12 ta yi a Najeriya na dare na rana, to wani wurin ƙarfe 11 da kwata. Allah tun da yake wannan aikin ba a taɓa samu an samu bambancin minti 1 ko saƙon 1 ba, saboda lokacin da yake aikin ba mai taimakonsa. Ba kamfani ba ne Allah, ba wani ke da shi a balantana ya ce ni kada a cutar da ni. In rinka dubawa a cikin aikin Allah ke ba da umarni. La ayatin, cikin halittar saman nan da ƙasai akwai aya, shine abin da mai hankali zai gani ya gane abin da ya fi ƙarfinsa. Amma liqaumi ya tafakkaru, ga mutanen da suke tunani, liulil albab, ma'abota hankali wanda za su iya ganin abu su gane cewa wannan abu ba ya kamata in ji tsoron al'amarin da zai iya biyo baya. To da Allah ya ambaci liulil albab sai ya ce su wane ne? Sai ya ce allazina yazkuruna Allah, su ne masu ambatan Allah qiyaman a tsaye, wa qu'udan a zaune, wa ala junubihim a shingide. In sun kwanta ma ambatan Allah suke, in suna tafiya ambatan Allah suke, akan kujerar ta kasuwa ambatan Allah suke, akan siddin mota ambatan Allah suke, suna tafiya a doki suna ambatan Allah, suna kwance a bacci suna tuna ubangijinsu. Allah ya ce wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, shine muhallu shahid. Suna tunanin yadda Ubangiji ya share sama da yadda Ubangiji ya shirya ƙasa, yadda ya tsara halittar ta, tana zuwa musu zuciya su gane wanda yake da wannan ya fi ƙarfin ayi wasa da shi. Bayan wannan yake cewa mene?
ربنا إنك من تدخل النار فقد خزيته وما للظالمين من أنصار.
Wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha.
ربنا ما خلقت هذا باطلا.
Yace kaga wannan abin da Ubangiji ya halitta, ya Ubangijinmu, baka halitta wannan abin dan wasa ba. Haka zuciyar take gaya mai imani. Kai da ka kalli taurari, yanzu wani tauraron da zaka daga kai ka kalle shi sama haka, Malam Adamu, za ka ga a duk idanunka abin da Allah ke iya nuna maka bai fi girman ballin rigar ka ba. Yana iya ninka duniyar nan so miliyan. Yanzu duniyar rana inda take ta ninka wannan duniyar da muke ciki so miliyan 93. Girman rana sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau 100, sau 1000, sau miliyan, sau miliyan 93 duniyar rana ta fi duniyar da muke ciki girma. Wannan duniyar da muke ciki, kashi 71 a cikin 100 ruwa ne. Kashi 29 na wannan duniyar da muke ciki shine yake tudu, inda ƙasa take da duwatsu. Amma kashi 71 ruwa ne. Da za ka ɗauki duniyar da muke ciki gabaki ɗaya, idan ka jefa ta a cikin al'arshin Ubangiji ko ka ɗora ta a falakin Allah, kamar ka ɗauko ƙwayar gero ne ka jefa shi a tsakiyar Najeriya kana neman shi. Ita kanta duniyar da muke ciki. Amma kana iya ce ai Kaduna tana da girma, Kano tana da girma, China ta fi mu yawa, Indiya ma ƙananan yara sun fi mutanen Najeriya yawa. Ƙananan yara kawai da ake goyo suna iya fi mutanen Najeriya yawa saboda yawan da Allah ya ba su. Mu kuma duk baƙaƙen fata ba da yawa, amma duk akan duniyar nan muke. Doranta kuma na gaya maka 71 ruwa ne, 29 shine tudu. Amma Allah ya sarrafa mu, ya aje wata inda wata yake, ya aje rana inda rana take. Sai dai duniyar ta zagaya, the rotation and the revolution of the earth, tana zagayawa cikin kwana 360 da kaza, shekara ta zagayo. A ciki wani wurin ai sanyi, wani wurin ai zafi, wani wurin ai damana, wani wurin ai kaza. Duk Ubangiji ke tsara mana. Wani wurin kuma sanyin ake kawai shekara gabaki ɗaya, wani wurin zafin ake shekara gabaki ɗaya, wani wurin ruwan ake shekara gabaki ɗaya, wani wurin duhun ake shekara gabaki ɗaya. Yadda ya so haka yake tsarawa. Ya halicci abubuwan da suka fi duniyar nan girma da yawa don ka gane tunanin wanda ya kamata ka san shi. Shine wa yatafakkaru fi khalqis samawati wal ardi, suna tunani, suna tunani, tunanin da suke yi suna hararo girman wanda ya halicci samai da ƙasa. Rabbana ma khalaqata hadha batilan, suna cewa Ubangiji baka halicci wannan dan wasa ba, ba a banza Allah ya yi duniyar nan ba, ba a banza Allah ya halicci samai ba wal ardi, subhanaka faqina azaban nar. Suna cewa ya Ubangiji, kada ka shafe mu da azaban wuta, domin wanda ke da samai da kasai in ya kama ka kuma ya zaɓi wuta ya mata azaba, ai baka da wani lauya, baka da wani ɗan gata, baka da wani dangi ko wani abu da ka haifa ko wanda kake takama da shi zai iya karɓar ka a wajen Allah. Rabbana innaka man tudkhilin nara, Allah duk wanda ka shiga da shi wuta ya gama rayuwar duniya, aka je lahira ka kai shi wutar jahannama, faqad aka zai Allah ka gama wuta kanta. Allah ya taɓe yayi asara. Kuma Allah ya ce mene a gaba? Rabbana.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Na.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا
Kuma
وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Rabbana, suna cewa waɗannan bayin na Allah masu tunanin, inna na sami'ina, ya Ubangiji mun ji wani yunadi lil imani, yana kira zuwa ga imani, shine Annabi Muhammad. Fa amanna, Allah mun yi imani da shi. Rabbana, ya Ubangiji mu, faghfir lana, kai mana gafara, zunubana, dukkan zunubanmu Allah ka yayi bai mana su, wa kaffira anna sayyi'atina, ka goge mana laifukan da muka yi kanana da manya, wa tawaffana ma al abrar, idan ka karɓi rayuwar mu Allah ka haɗa mu da mutanen arziki wurin zama a lahira. Suke cewa kuma a gaba.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة.
Amin.
إنك لا تخلف الميعاد.
Suka ce rabbana, ya ubangijin mu, ma wa'adtana ala rusulika, atina ma wa'adtana ala rusulika, Allah ka ba mu abin da kai alƙawari ta harshen manzanninka. Wala tukhzina yawmal qiyamati, Allah kada ka ba mu kunya, kada ka tozarta mu ranar da kake mota da hisabi. Innaka la tukhliful mi'ad, Lalle ne Ubangiji baka saba alƙawarinka. Waɗannan da suka yi wannan addu'ar, sai da Allah ya bada amsa ko bai bada amsa ba?
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى.
Ba'dukum min ba'd.
بعضكم من بعض.
Fallazina hajaru wa
والذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
wala udkhilannahum Sawaban min
ثوابا من عند الله.
Wallahu indahu
والله عنده حسن الثواب.
Waɗanda suka fahimci wannan abin da Allah ya karanto ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora akan duniya, suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ce fastajaba lahum rabbuhum, sai Ubangiji ya karɓa masa wannan addu'a. Su Sayyidina Ali ne, su Usmanu ne, su Umaru ne, su Abubakar ne, su Talhatu bin Ubaidillah ne, su Zubairu bin al-Awwam, su Sa'ad bin Abil Waqas, su Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail bin Abdul Uzza. Waɗannan mutanen suka gaya wa Allah, Allah, mun yi imani da abin da ka aiko Annabi da shi. To saboda abin da muka yi imani da shi, Allah kai mana gafara. To wanda ya kauce daga wannan layin yana haɗari, saboda duk inda ka bar ba za ka koma ba. Duk masallacin nan da muke zaune, na rantse maka da Allah, ba wanda zai je ya ɗauki takalmin ɗan shi da ake goya a bayansa. Za ka je kasuwa yanzu nan, za ka samu takalmi number 1, number 2, duk na yara ne. Har ka ga yaro wata rana ana sa mashi takalmi, ana ce ya sa number 30, 32, 34. Idan ya girma kaba sai ga shi yana 30, yana 42, 43. To an wuce nan wurin, in ba ciwo ya zo a yanke kafa ba, a daina sa takalmin. Yanda Allah ya ga dama haka yake yi. To inda ka bar ba za ka koma. To tunda ka ji faru wurin da ba za a dawo ba kuma, to ka shirya wannan tafiyar, ka roki Allah ya maka gafara. Allah ya ce sai na amsa musu abin da suka roƙa a wajena. Fastajaba lahum rabbuhum, ya ce anni la udi'u amala amil, ya ce ni ba na tozarta aikin wani mai aiki, min zakari na unsa, namiji ko mace. Ba'adukum min ba'adin, Allah ya ce sashin ku na bin sashi. Ba ruwana da dangin wannan, ba ruwana da kabilar wannan, ba ruwana da wannan yaron. Allah ya ce duk wanda ya bi Allah, ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ni na amsa masa. Fallazina hajaru, waɗanda suka yi hijira daga Makka, aka yi mulaƙanta su, wa ukhriju min diyarihim, aka fitar da su daga gidajensu, aka raba su da kasuwa, aka raba su da mata, aka raba su da kaza, saboda kalmar la ilaha illallah. Wa uzu fi sabili, aka cutar da su saboda Allah. Wa qatalu, suka fito suka yaki, aka yaƙe, wa qutilu, aka kashe su. Allah ce la ukaffirana anhum sayyi'ati, wallahi zan goge duk laifin da suka yi maka Allah. Wa udkhilannahum jannatin tajri tahtiha al-anhar, tajri min tahtiha al-anhar, ya ce zan shigar da su ga aljanna, ƙoramuna guda, sawaban min indillahi, wani rabo ne daga Allah. Wallahu inda husnul sawab, a wajen Allah kyakkyawan rabo yake. Rabon da Allah bai baka shi ba, duk wanda ya baka shi bata maka lokaci za a yi. Ƴan uwa, mu dage da addu'a, ba abin da bata canzawa, amma abin da ake so shine kyautata ma Allah zato a cikin lamarin. Abin da ya sa magabata suka fi mu nagarta, sun yarda da Allah ne mai yi, sun yarda da Allah shi ke yin yadda ya so, kuma idan za su roƙi Allah suna gamawa. Na haɗu da wani amini na, wani masoyi na, wani mutumin arziki, ina kuma roƙon Allah ya kai masa wannan karatun. Ya ce min ya fito daga gidansa, gidansu na gado, saboda yadda ake zama, zai yi aure, sai ya je kama haya. Yana gidan haya, ba shi da kuɗin biya, wallahi ba shi da kuɗin da zai biya kuɗin hayar a Kano, ba a wani wuri ba, kuma yana nan a raye insha Allah. Sai aka ba shi notice, aka ce ya tashi daga gidan. To sai aka yi mai gatse da ya ba su haƙuri, sai aka ce ko za ka sai gidan ne? Gida mai yawan kuɗi a cikin anguwa mai tsada, mutumin da ya kasa biyan kuɗin haya, sai a ce ko zai sai gidan ne. Da ya je sallah da daddare ya shiga damuwa, sai wani Allah ya sa mai wata natsuwa, sai ya ce wai waɗannan wane ma da yake da arziki da shi wani ɗin me ya fi ni? Ni da na yarda da Allah, na yarda ina san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kawai da gari ya waye sai ya je ce musu, nawa za ku sayi min da gidan? Wanda bai da kuɗin haya ya ce, nawa za ku sayi min da gidan? Aka ce miliyan 46. Ya ce to ku bani kwana kaza. Sai aka ɗebi wata guda. Da ya je sai dage da sallar dare. Kwana na ɗaya, kwana na biyu, sai ya samo naira miliyan 6. Sai ya ba su miliyan 5. Ya ce ku riƙe, saura nawa? Aka ce saura miliyan 41. Ya ce to a rubuta. Yana zaune yana addu'a, saura kwana 6 kwana ya ƙare, kwanakin su ƙare. Ana so dai an sa idanu a gani. Ya ce ina sallah sai na fashe da kuka, na ce Allah ba za ka ba bawan ka kunya ba. Allah duk wanda da kai kaza. Ya fito da safe sai ya haɗu da abokinsa. Sai ya ce Abuja nake so ka raka ni, magana aikin nan taɓa maka magana, za mu samu aikin nan fa. Da suka je Abuja sai gashi ya dawo da naira miliyan 50 ba ɗaya. Ya ba su kuɗinsu. Ya ce sai na gode ma Allah, na ce Allah duk abin da aka roƙa a wajenka magana ta ƙare. Ya ce wannan gidan da na siya ɗin, maƙotansu ina zaune sai aka ce min za a sai da wannan gidan maƙotan nan da ake haya, ko za ka siya? Sai ya ce to ai Allah da ya bani jiya shine na yau. Ya ce nawa kuka sayar da gidan nan? Suka ce kaza. Ya ce wallahi sai da ya zanto kusan layin gabaki ɗaya hagu da dama layin gidajen shi. Ya ce shi yasa da ya duba sai ya duba ƙaninsa. Ya ce ka taso daga gidan haya ka dawo wannan gidan da na fara siya a nan, wanda aka bani wahala, aka bani notice, aka ce in tashi. Allah ya bani ta inda ban iya lissafi ba, domin ya rizuku mai yasha'u ne bai gairi hisabi. In ya tashi aka saka ba shawara zai ba. Duk wanda yake tsammanin wai sai ka dogara da shi zaka yi arziki, wallahi ba ta lokaci. Ya ce sai na bashi. Ya ce to ka gani nan, shi yasa ka gani nan kullum nake abinci ina ba mutane kyauta, saboda ni abin da na gane shine in ci da mutane, ina jin tsoron in tara abin da da can abin ya fi ƙarfi na. Shine Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u, haka Allah ya faɗa. Shi ke shimfiɗa arziki ga wanda ya so, ya kuma hana wani. Duk dabararka da wayankan Allah bai baka abin da zai baka ba, ba za ka samu. To ka ambaci Allah, Allah zai tuna da kai. Allah ya ce fazkuruni azkurkum.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Fazkuruni, Allah ya ce ku ambace ni. Duk inda zaka zauna ka tafi ga gaya ma Allah damuwarka. Azkurkum, Allah ya ce ni ma zan ambace ku. Ka tuna da ni, inji Allah ya ce zan tuna da kai. Washkuru li, ku gode mai. Wala takfuruni, kada ku butulce mu. In dai zaka gode ma Allah, to shi kuma dama Allah ya wani alƙawari sai ya ƙara maka. In ka ambaci Allah sai Allah ya ambace ka. In ka tuna da Allah sai Allah ya tuna da kai. Duba labarin wannan sarki, wani sarki da yake tare da bafadansa. Ba sa rabuwa da wannan bafadan, inda bafadan nan bai bin sarkin nan kawai sai dai ɗaki wajen iyalinsa. Amma shakuwarsa ta shaku da wannan bafadan. Amma shi wannan bafadan Allah ya sanya mai wani abu a cikin zuciyarsa. Duk ban da yake wa sarki da shakuwar da yake da sarki, ya yarda da lamarin Allah, duk ya mika al'amarin shi zuwa ga Allah. Saboda haka duk abin da ya same shi ya saba da wata kalma a bakinsa mai daɗi ko mara daɗi, sai ce khairan insha Allah. Suna tare da sarki, sai sarki ya ɗauko wuƙa mai kaifi zai yanka abu. Yana ɗora abin ɗin kawai sai ya datse ma sarkin, sai sarki ya cire yatsansa da kansa. Daga da zai kawai yatsan ya riga ya fita. Suna ido biyu da faɗin sai ce khairan insha Allah. Kawai sai ran sarki ya ɓaci. Ya za a yi yatsa na ya cire? Ka ce alheri ne insha Allah. Aka tare jini, sarki ya ce wannan ya ɓata mai rai, a kai shi kurkuku. Aka je aka rufe shi. Ya samu sauƙi, sarakuna ne jarumai, ba irin waɗannan namu sarakunan na yanzu ba, su ma suna da nasu ƙoƙarin. Sun fita da wata tawaga, babu wannan mutumin yana kurkuku. Sun fita bayan gari daji da jama'a suna tare da shi, sai ga wata barewa. Sai sarkin ya ce bari ya tuna da bari ya bi ta ya farauta ta. Da ya zaɓi ya bi barewar nan, barewa sai ta ja shi daji, bai same ta ba, kawai sai ya faɗa cikin hannun wasu mutane, irin wasu ƙabilu mazauna dajin nan. Suka kama sarkin nan, yana ƙoƙarin ya gaya musu shi fa sarki ne, sarkin gari kaza ne. Su kuma suna cewa a yanzu wannan mutumin da muka kama ya zo wajen mu, za mu je mu kai ma gunkin mu mu yanka mai jini shi. Suka tafi da sarki, sarki na iyo. Da aka je za a yanka shi, sai da suka kwanta da shi suka ɗaure shi. Sun ɗaga abin da za su, sai wani ya taso da gudu ya ce a'a, kada mu kuskura, kada mu kuskura ku daɗa ma yanzu darajar gunkin mu da matsayin gunkin nan namu, sai ku rasa wanda za ku yanka mai, ba ku ga yatsan shi da ya fita ba.
Ka ji abin da a wata ya ce mai khairar insha Allah ko? Dan haka kada ku yanka shi, mu samu wanda yake da yatsu gabaki ɗaya ne, wanda ba wata nakasu a jikin shi. In ba haka gunki ba zai ji daɗi ba. Ka ji abin da kafirin ya faɗa. Sai aka sako sarki, aka sake shi. Yana dawowa gida sai ya ce a ciro wannan mutumin da kurkuku. Ya ce ka ce min khairar insha Allah, amma lokacin da ke tura ka nace a tafi da kai kurkuku, har ka tafi kurkuku abin da kake cewa khairar insha Allah, me alherin kai kuma zama a kurkuku? Ya ce baka taɓa shiga wani wuri babu ne ba. Ya ce alherin da nace khairar insha Allah, da ina nan baka kai ni kurkukun nan ba, da duk inda ka shiga wannan wurin ina biye da kai, tare za a kama mu. To kai idan aka duba aka kana da yankin yatsa za a ƙyale ka, ni ko da yatsuna suka cika, to ni ne rannan kuma zan tafi lafiya. Idan ka dogara da Allah, ba wanda ya isa ya maka abin da Allah bai maka shi. Kuma ka zanto mai yawan godiya. Idan ka zanto mai yawan godiya, Allah zai riƙa ƙara maka abin da kai baka tsammanin sa. Sai da Allah ya shelanta, ya ba da umarni, ya ce wa iz ta'azzana rabbukum, haka Allah ya gaya.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Tuna lokacin da Ubangijinka ya shelanta, ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka ba su labarin. Ai an gaya wa banu Isra'ila. La in shakartum, inda za ku gode ma Allah, la azidannakum, to Ubangiji ta kara maka. Ai mutane da yawa halin da muke ciki na rashin godiya Allah ne. Yanzu kana da lafiya, yanzu buga mu a masallaci, da za ka yi hira da wani sai ka ji ya tattaro maka duk masifar damuwa yana gaya maka, amma ya manta yanzu taɗin da ake wani na kabari. Zancen da ake yanzu wani yana can za a yanke mai kafa, wani za a cire mai hannu, duk saboda ciwon suga. Shi fa lafiyar shi lau, bai fama da wannan ciwon. Wani na gidan mahaukata, yanzu wani na can bai san halin da yake ciki ba. Wani na daji a hannun yan kidnappers, amma shi yanzu ya fito daga gida, ya sa riga, ya ci abinci, ya kai abin da yake buƙata. Ku dakatar da abin da za a kira sallah. Malam, ba mu za a riƙa gaya, masu ɗauka za a gaya ma, saboda layi suke yi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Wancan na shi ne.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
Na'am.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Idan ka duba labarin Abdullahi bin Zaid Abu Kilaba Aljarmi, wanda Abdullahi bin Muhammad ya ruwaito, ya ba da labarin wannan mutumin da ake ganin a duniya labari da ake bayarwa yana daga cikin mutanen da musulunci ke kallon godiyarsu zuwa ga Allah. Don Allah ya mai jarabawa, don aka yi ma wani a nan ƙarshen da kafircewa zai. Mutumin ne da ya rayu a rayuwarsa, ya rasu a bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 105, kuma ya rasu a wani ƙauye ne kusa da birnin Sham, ita ce Siriya a yau. Shi Abdullahi bin Muhammad ya ce na zo wucewa ta jikin wani kango, sai na tada wani tanti ko bukka ko ƴan rumfa. In muna bayani da Hausa aka ce tanti, haka amfani da shi ɗan abin da aka rufa haka a ciki, ba ɗaki ba. Ya ce sai na ga wani mutum an yanke mai hannu da ƙafafu, kuma makaho ne baya ji, ga baras a jikinsa ta alama cutar kuturta, ga talauci yana damunsa, ga damuwa. Ya ce duk musulmin da ya ga wannan sai hankalinsa ya tashi, sai ka tausaya masa. Ya ce amma Abu Kilaba Jarmi, Abu Kilaba abin da yake faɗi a wurin cewa yake godiya ta tabbata ga Allah wanda ya fifita ni akan mutane da yawa a cikin waɗanda ya halitta. Ya ce sai na ga mutum makaho, na gan shi kuturu, na gan shi babu ƙafa babu hannu, na gan shi cikin damuwa, amma yana buɗe baki na cewa godiya ta tabbata ga Allah. Abin da yake faɗi kenan, wanda ya fifita ni akan bayi. Ya ce sai na dawo na ce bawan Allah, me yake damun ka? Na ji kana cewa godiya ta tabbata ga Allah akan fifita ka da ya akan wasu bayi, kai da baka da ƙafafu, baka da hannu, baka da idanu, ga ka cikin damuwa, ga ka cikin talauci a wannan kangon, ya kake faɗin haka? Ya ce malam, kai ka san ni'imar da Allah ke bawa kuwa? Ya ce duk wannan halin da nake ciki, akwai wanda ke da ƙafafun da hannun da dukiya da arziki, amma kuma bai imani da annabi ba. Ya ce ina gode ma Allah da ya bani imani. Ya ce amma ina da damuwa yadda ka faɗi damuwa na, amma ba za ta haɗa gode ma Allah ba. Ya ce me ya faru? Ya ce ina da ɗa ɗaya da na haifa, shi ke nan nake haihuwa, na haife shi, shi ke sama min abinci, shi ke min hidima, shi ke min alwala. Ya fita nemo ruwa, har yanzu ban gan shi ba, yau kwana na uku kenan ban ci komai ba, da kyar nake motsi. Ka duba girman Ubangiji da ka tausaya min, ka zaga ka nemo min labarin ɗana. Abdullahi bin Muhammad ya ce na gangara ina neman ɗansa, ina tunanin wannan mutumin da damuwa, ina kuka saboda irin halin da nake ganin shi a cikinta. Ya ce abin da ya bani tsoro ya ban tausayi, ina gangarawa na rami sai na tadda gawar yaron nan, zakiyoki sun cinye sun yayyaga rigar shi sai ƙasusuwansa. Ya ce sai na zauna a wurin nan ne ta kuka. Yanzu a cikin wannan halin in komo in ce da mutumin nan ɗan nan naka na gan shi an kashe shi. Ya ce sai na tuna abin da Allah ya ma Annabi Ayuba. Kuma wannan mutumin bai kai darajar Annabi Ayuba a wajen Allah ba, amma ubangijin Annabi Ayuba da ya jarabce shi, shi ya jarabci wannan bawa. Ya ce sai na ce bari in dawo in mai wa'azi da labarin Annabi Ayuba, saboda masanin hadisi, almajirin Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Abbas ne, kuma almajirin Anas bin Malik. Shi tabi'i ne ba sahabi ba, amma tunda yana da ilimi, in na karanta mai kissa Annabi Ayub kafin in ba shi labarin dan, wataƙila zai samu haƙuri tunda na gaishe mai godiya ga Allah. Ya ce ne kuka kamar yana zai fita. Da na dawo na same shi, sai na ba shi labarin Annabi Ayuba da irin jarabawa da Allah ya ma Annabi Ayuba. Domin Alaramma a cikin Suratul Sad Allah ya ba da labarin Annabi Ayuba, ya ce wazkur abdana
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث.
Kwarai.
إنا وجدناه صابرا.
Kun je da Allah ya same shi.
نعم العبد إنه أواب.
Ya ce da na zo sai na bashi labarin Annabi Ayuba, na karanta mai waɗannan ayoyin, na ce ya bawan Allah, Annabi Ayuba ɗaya daga cikin manzannin Allah ne, mutumin ne hamshakin mai kuɗi, biltibiloniya ne ba miloniya ba, kuma mutum ne mai alheri mai kyauta. Ka san daga cikin babban mutanen da Allah ke so akwai mutumin da Allah ya bashi dukiya ya zato mai alheri mai kyauta. Duk arzikin ka in jama'a ba su amfana da arzikin ka, kai matsiyaci ne a wajen mutane. Dan akwai mai dukiya, akwai mai arziki. To shi mai arziki gashi kyakkyawa, gashi da arziki, kamar yadda kissa take ba da labarin sunan matarsa Rahamatu. Matan nan ta ga jarabawa Annabi Ayo, yana da 'ya'ya, yana da dukiya. Sai Allah ya ce bari in jarraba bawa na, ina baiwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam labarin abin da ya gabata shekaru dubbai. Annabi Ayuba sai ya kwanta rashin lafiya, ciwo kamar wasa, ciwo kamar wasa, sai da Annabi Ayuba ya shekara 18 bai iya tashi. Amma idan matarsa ta zo ta ce ya Annabi Ayub, ka roƙi Allah ya baka lafiya, sai ce ina jin kunya gaya ma Ubangiji wanda ya bani lafiya tsawon shekara 50 a baya ban iya biyan shi ba, dan ya shafe ni da cuta ƴar ƙanƙanuwa ta shekara 18 kacal. Malam, ka san ciwo, wallahi ciwon ciki ko ciwon kai kawai in kai awa ɗaya zaka ji kamar ka shekara ne baka taɓa jin daɗi. Amma Annabi Ayuba ya kai lokacin da ake juya shi. Annabi Ayuba yana kwancen nan bashi da lafiya. Shaidan yana jin haushin abin da Annabi Ayuba ke godiya zuwa ga Allah. Sai Allah ya jarabci Annabi Ayuba da mutuwar ‘ya'yansa. Yau ɗaya sai ya rasu. Ana cikin zuwa ana gaishe shi bai da lafiya, a ce ashe wani Allah ya karɓi rayuwarsa. Cikin ‘ya'yan Annabi Ayuba 10, yau ɗaya ya rasu, an zo ana jajantawa, abin da yake faɗi sai ya ce ina godiya zuwa ga Ubangiji da ya karɓi abin da ya bani. Sai da ‘ya'yan suka ƙare kaf. Shaidan ya masa ɓanna a gonarsa da dukiyarsa da shuke-shukensa da dabbobinsa da abubuwa, aka yi wayi gari kace-kace da gonar. Ya wayi gari ba shi da komai. Amma ga yamma Annabi Ayuba ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya karɓa abin da ya bani. Na san kaina lokacin daban da shi, yanzu kuma dan wanda ya halice ni ya karɓa abin da ya bani, ya san yadda yake tsarawa. Yana gode ma Allah. Har Ubangiji ya ce muka amsa masa addu'o'insa, ko muka zo zuwa ga yadda muka tausaya masa, muka warkar da shi, muka ba shi lafiya, muka dawo mai da arzikinsa, muka yi masa abubuwan da duk Annabi Ayuba ke buƙata. Shine wa Ayuba idh nada rabbuhu anni masani
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Sai muka karɓa masa inda
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر.
Shikenan.
وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
Wa Ayyuba, Allah ya ce ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ka ba su labarin Ayyuba izna da rabbuhu, yayin da ya kira ubangijinsa. Lokacin da Annabi Ayuba ya kira Allah, ya shekara 18 bai da lafiya, amma ya kace Allah ban da lafiya, Allah kasuwa ta ta kare, Allah abu kaza. Annabi, wallahi Annabi Ayuba bai wannan ba, saboda tsaba ya da lamarin Ubangiji. Sai ya ce anni masaniyar dur, ya Ubangiji, wata cuta daga cikin cututtuka kaɗan da kake shafa, Ubangiji Allah ka shafe ni da ita. Ya cuta ka shafa min ita Allah. Anni masaniyar dur, hakika ka shafe ni da wata cuta. Addur, wata yar cuta, inji Annabi Ayuba. Shi yana ganin Allah zai abin da ya bi wannan, shi sai ya ce da Allah baka yi mun komai ba. Wa anta arhamur rahimin, alhalin kai ne mafi tausayin masu tausayi. Allah, duk mai sona a duniya ka fi sona. Allah, kai ne kaɗai ka san halin da nake ciki. Allah ce sai na karɓa masa, sai na warkar da shi, na dawo mai da arzikinsa, na dawo mai da dukiyarsa, na ƙarfafa annabtarsa. Masu daina zuwa ƙofar gidansa sai suka dawo yanzu. Don wannan ɗabi'a ɗan adam ce. Yanzu kana rufe waya saboda kana tashi, ran da kasuwar ta sake ka sai ga jama'a wanda ma kai ka bashi jari, in ya hango ka ma kawai da kai zai, dan ba abin da za ka yi musu. Dan kana ofis kana ganin kana tashi, Da ka zo gadon ofis ɗin, sai ga ƴan uwanka ba wallahi ba sa zuwa su duba ka. Sai ka bi waya ka ta wuni a gaban ka ba a kira ka ba. A lokacin da kake aiki da waya huɗu, waya biyar, sai wanda ka ba dama ka ce ga hotline ɗina. To idan duniya ta juya maka baya, ya ce sai na zauna da ba wannan bawan Allah labarin Annabi Ayuba daga farko har ƙarshe. Shi fa wannan mutumin da yake an yanke mai hannaye, an yanke mai kafa. Ya ce tsaya ka ji abin da ya baka tausayi, tsaya ka ji abin da ya baka mamaki, tsaya ka ji abin da zai saka kuka. Ya ce ina gaya mai sai ya fashe da kuka. Kafin in zo gabance mishi na ga gawar ɗansa ko kuma na ƙasusuwan ɗansa zaki ya cinye. Ya ce sai na ce to amma ka yi haƙuri, Ubangijin da ya jarabta Annabi Ayuba shi ya jarabce ka. Gawar ɗanka zakoka sun cinye shi. Ya ce sai ya ja wani numfashi. Ya ce da Allah godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin da bai ajiye ma wannan zuciyar zanubin da za ka yi mata azaba da wuta ba. Allah, ina jin tsoron azabarka. Ya ce da ya ja wani numfashi sai ya faɗi ya mutu. Ya ce ina jira ina kuka sai ga wasu mutane matafiya suka zo suka duba mu. Ya ce ɗaya daga cikin tun yana kan doki sai ya faɗo, ce wannan Abu Kilabar Aljarmi ne. Ya ce wannan ɗalibin Abdullahi dan Masu Abbas ne. Ya ce ban taɓa ganin mutumin da Allah ya yanko bala'i ya zuba mai yana godiya ga Allah irin mutumin nan ba. Shi bai taɓa ɗaukar wannan masifa a matsayin masifa ba, masifar da yake kallo ita ce wutar jahannama. Shi yasa duk jaraba da Allah ya mai a duniya yake haƙuri da ita. Shi abin da bai so kawai a mai azaba. Ya ce muka yi mai wanka, muka hahaɗa shi, muka yi mai lakafani, muka rufe shi. Ya ce bayan na koma gida cikin dare na yi sallah ina bacci, sai Allah ya nuna min shi, na hango shi gidan aljanna. Allah ya maimai da kafafunsa, ya maimai da hannunsa, ya mai wani irin arziki da kyakkyawar siffarsa. Da ya farka ya ce sai na ga kamar ma an tashi kiyama ne, ashe ba da gaske ba ne, sai mafarki ne. Ya ce sai na roƙa mai Ubangiji Allah da dai gwagwargwadon da kai mai jarabawa nan, Allah ka ɗauke mai ita. Bayan Allah, da ni da ku mu koma zuwa ga lamarin mu zuwa ga Allah. Duk wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya bashi mafita. Duk wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya taimake shi cikin lamarinsa. Alƙawari ne Allah ya cikin sura ɗaya sai da Allah ya ce wa may yattaqillaha har sau uku.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا
Lokaci
ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Shikenan.
إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Akwai wata ma wa may yattaqillaha.
ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويجعل له ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi.
ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Kuma duk wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya sauƙaƙe masa lamarinsa. Mu yi addu'a Allah ya ba mu sa'ar mutuwa, Allah ya ba mu sa'ar rayuwa. Allah rama idan Allah ya baka sa'ar rayuwa, abin da wani ya shekara 30 yana nema sai Allah ya baka shi a kwana 3. Dan shi ke azartawa. Sai ka gama yawon ka, ka tafi ko ina da ko ina ka dawo, dan da kayi ba kana goya wata rana shi zai sai maka motar da ba za ka iya hawa ba, ba za ka iya sayan ta ba. Wata ran sai ya kai ka wurin da ba za ka iya zuwa ba. Bayan tun kafin ka auri mahaifiyar shi kake neman kuɗin, Allah bai tara ma ba. Shi sai Allah ya bai sa'a rayuwa. Malam Adamun, Allah ya baka sa'ar mutuwa, sai mutum ya gama shiriri ta shi kaf, yana zuwa dab da zai tafi wajen Allah sai su daidaita, sai Allah ya ce na kankare mai zunubi, a wuce da shi gidan aljanna. Allah kai mana wannan arziki. Ga liman ya zo. Yan uwa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya faranta mana rai. Allah ya ɗauke mana damuwa. Allah ya mana kyakkyawar sutura. Halin da ƙasar mu take ciki, Allah ya kawo mana ƙarshen damuwa. Zaɓe mai zuwa, Ubangiji Allah kada ka mai da mu cikin halin da muke damuwa. Ya Ubangiji, ka kare mu daga baƙin ciki. Allah ka ba mu ikon haɗa kawunan mu a cikin wannan ƙasa da muke zaune. Allah ka haɗa kawunan malaman mu na addini, ka haɗa kawunan sarakunan mu, ka sa 'yan siyasa mu su fahimci gaskiya, ka sa 'yan kasuwar mu su daina ƙiƙi juna. Allah ka cire hasada a cikin ma'aikatan mu. Allah ka kauda shaiɗan a cikin dangantakan mu. Allah muna roƙonka wannan masallaci da wannan kwamiti da waɗannan mutane, Allah ya muku albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ka yafe mana damuwan mu. Allah ka ɗauke mana damuwan mu. Allah ka ɗauke mana damuwan mu. Allah ka ɗauke mana damuwan mu. Imam ya zo kuma mun ɗan samu wata jarabawa.